Ayo matashi ne mai digiri mazaunin Abuja, wanda ya riƙe sana'ar sai da ƙosai a matsayin kasuwanci ta hanyar samun kuɗin shiga da zai taimaki kansa har ma ya taimaki wasu. A kowace safiya yana sakkon fitowa ya buɗe shagonsa da ya ƙawata da zanen hoto domin jan hankalin masu siye. Duk da zamansa namiji mai digiri bai hana kuma ya dakatar da shi ba ya kaɗa ƙullu, ya ɗora kasko, ya zuba mai kuma ya zauna da kansa ya toya ƙosan.
That's exactly what I'm doing, and I'm enjoying doing it.
Wannan shine sana'ar da nake yi kuma ina matuƙar jin daɗi da alfahari da shi. Duk wani abu da kake yi da zai kawo maka kuɗin shiga kullum kuma ya taimaka wa rayuwanka, ba shakka dole ka yi alfahari da shi. Na fara toya ƙosai tun ina bautar ƙasa a jihar Bayelsa. A lokacin na zauna na yi nazarin me ya kamata na yi da zan ɗauke wa iyayena wasu nauyin da ke kansu har da nawa da suke ɗauka. Yana da kyau mu riƙe kasuwanci maimakon mu ɗauki takardun neman aiki ba ma nan ba ma can kuma ba a dace ba. Ni da kuke gani ba ni da wani takarda mai ɗauke da shaidar na taɓa aiki da gwamnati, kuma na yi digiri, amma na riƙe sana'ar ƙosai abin dogaro tun ina bautar ƙasa. Shi yasa ko da na gama ban je neman wani aiki ba saboda ina da sana'ar yi da na dogara da shi har yanzu. Ba zan ce ina da wani tarin kuɗi ba kuma ba zan ce ba ni da shi ba, amma abin da nake ƙoƙarin cewa shine akwai ci gaba sosai da na gani a rayuwata. Ai da can baya a ƙarƙashin bishiya nake yin ƙosai, amma yanzu na kai matakin da na mallaki wannan waje. To wa ya sani ko gobe zan mallaki abin da ya fi wannan. Ba dukkanmu ba ne za mu yi aiki a CBN, kuma ba dukkanmu ba ne za mu yi aiki a NNPC. Yana da kyau mu yi zurfin tunani mu nemi sana'ar yi. Ina da abokai da suke sai da gurguru wasu ko cincin, kuma suna samun kuɗi da sana'ar da suke yi. Abin da nake ƙoƙarin faɗa shine yanzu ne kake da damar ka yi wani abu da zai amfane ka har nan gaba. Ko da kai ma'aikacin gwamnati ne, don nan gaba za ka aje aiki, amma idan kana da sana'a kana da abin da za ka dogara da shi.
And when you retire, what is your hope? But I have something to back up.
Ayo ya ƙara inganta kasuwancinsa ta hanyar kaiwa duk mai buƙatar siya har gida, ta inda yake aika delivery guy wato mai kai saƙo. Haka zalika tun yana soyawa za ka ga ana zuwa daga ɓangare daban-daban domin siya.
Na ɗaya dai abin da ke kawo ni wajen mai ƙosan nan shine na farko ya iya, na biyu kuma dan na ga ɗan uwana ne namiji kuma matashi, ya burge ni, kuma abin da ya kamata 'yan arewa mu su farka suke yi kenan, dan mawuyaci ne kaga matashi ɗan arewa kamar wannan ya zo yana wannan, ni dai ban taɓa gani ba.
Abin da ya bani mamaki yadda shi bai zauna ba, kamar da shi yake yanzu ana dawowa ana siya kowane lokaci saboda yana yin shi da kyau. Kuma haka ne shawarar nake ba matasa. Ka ce za ka ji kunya ka ɗauki abu ka fita da shi a kanka kana yawo, a'a, ba kunya ba. In kana ji kunya to baka ci abinci ba kenan.
Gaskiya kosan dai yana da wannan daɗi sosai. To kosan da abin da dai mutum da ya so ya dinga cin kullum, ga daɗin siya kuma ga tsafta ga komai da komai a cikin kosan.
Akwai darasi da yawa da matasa za su ɗauka daga labarin Ayo. Ɗaya daga ciki shine a nemi sana'a ya fi zaman banza, sannan kuma kasancewarka mai digiri ko mai aikin gwamnati ba shi zai hana ka yin sana'a ba idan aka yi la'akari da yadda aikin gwamnati ya yi ƙaranci.